Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 6 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin tarayya ta ƙara jaddada shirinta na kafa cibiyoyin kiwo a wasu daga cikin sassan ƙasar shida a wani ɓangare na ƙoƙarin zamanantar da kiwon dabbobi da inganta samar da abinci. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a cikin wata wallafa da ya fitar. Ya ce manufar ita ce sauya fasalin kiwo na gargajiya zuwa sabon tsari da ka iya samar da tattalin arziki da kuma rage rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya don inganta noma da kiwo da kuma haɓaka harkar wadatar abinci a Najeriya. Ministan ƙwadago Muhammad Dingyadi ya buƙaci da ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma da su dakatar da yajin aikin da suka shiga, yana mai cewa hakan ba shi ne mafita ba. A wata sanarwa da ma'aikatar ta ƙwadago ta fitar a jiya Laraba, ta buƙaci ƙungiyar da ta rungumi tattaunawa yayin da gwamnati ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalolinsu. Asusun kula da manyan makarantu na TETFund ya ce ya dakatar da shirye-shiryen horas da 'yan ƙasashen waje na wani ɗan lokaci. Shugaban kwamitin amintattu na asusun Aminu Bello Masari ya ce an karkatar da kuɗaɗen shirye-shiryen horas da 'yan ƙasashen ne zuwa wasu ayyuka na musamman waɗanda za su yi tasiri a ƙasar. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Arewa Consultative Forum ta nuna damuwarta kan yadda arewacin ƙasar nan ke mai da kason kasafin kuɗin tarayya saniyar ware wajen samar da ababen more rayuwa ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Alhaji Bashir M. Dalhatu ne ya bayyana hakan a wajen taron kwanaki biyu da gidauniyar tunawa da marigayi Sir Ahmadu Bello ta shirya a jihar Kaduna. Ya ce an mayar da yankin baya wajen yanke shawarwari masu muhimmanci da kuma aiwatar da ayyuka duk kuwa da abin da ta kira da gagarumin goyon bayan zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu a 2023. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a garin Owerri, babban birnin jihar Imo, ta yanke wa tsohon kwamishinan sufuri na jihar Lasbere Akwafar Anyanwu hukuncin ɗaurin shekara ɗaya a gidan ajiya da gyaran hali na jihar. A hukuncin da kotun ta yanke a jiya Laraba ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Abubakar, ya ce masu gabatar da ƙarar sun gabatar da cewa tsohon kwamishinan ya aikata almundahanar naira miliyan 180 tare da kuma yin amfani da ofishinsa don biya wa kansa buƙata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ke cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.